بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muke tare a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchin Yakubu, da ma waɗanda suke tare da mu a yanzu kai tsaye a ko'ina, da kuma waɗanda za su kasance tare da mu daga baya, gaba ɗaya muna isar da gaisuwa ta addinin Musulunci a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, wanda daga cikin ni'imominsa, bayan ni'ima ta rayuwa da lafiya da imani da samun dama, ya ni'imta mu da halartar wannan shekara ta 1447 bayan hijira, har yau muke 1 ga watan Ramadan na wannan shekarar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan rana ta dace da 18 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mun saba haɗuwa shekara-shekara a duk lokacin da watan Ramadana ya zagayo, domin mu nemi albarkar Allah ta hanyar albarkar karatun ayoyinsa a cikin littafinsa mai albarka, wanda aka saukar da shi a irin wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Yana ɗaya daga cikin abin da muka gada daga sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin magabata, shine kulawa da bayar da muhimmanci ga Alƙur'ani wajen karatunsa da tadabburinsa da ƙoƙarin fahimtarsa a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, shi yasa Allah ya zaɓe shi a cikin sauran watanni na 12 na shekara domin ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. An fara saukar da Alƙur'ani ne a dunkule gaba ɗaya, aka ɗauki kwafinsa daga Lauhul Mahfuz aka saukar da shi zuwa saman duniya a cikin Baitul Izza a cikin watan Ramadan. Sannan Allah ya zaɓi watan Ramadan domin ya fara gutsuro saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata. A cikin wannan wata ne Allah ya naɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yana sunansa Muhammadul Amin Ibnu Abdullah, amma daga watan Ramadan Allah ya naɗa shi ya zama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan wata ne mai muhimmanci wajen kula da Alƙur'ani. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yawan karatunsa ga Alƙur'ani da inayarsa ga bitar Alƙur'ani a watan Ramadana ya ninka na sauran watanni waɗanda ba Ramadana ba. Hadisi ya tabbata daga Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayyato shi lokacin da aka zo bitar Alƙur'ani a bita ta ƙarshe na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan. Saboda dama kamar yadda hadisin na Aisha ya tabbatar da kuma hadisin Abdullahi ibn Abbas, duka a cikin Sahihul Bukhari, mala'ika Jibrilu yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fayudarisuhul Qur'ana fi Ramadan, sai su rinka mudarasar Alƙur'ani, sai a yi bitar abin da aka saukar tun daga baya zuwa yanzu, kafin daga baya a ƙara ɗorawa. Idan watan Ramadana ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tattara hankalinsa akan kula da karatun Alƙur'ani da bitarsa tare da mala'ika Jibril, amma a sauran lokuta sai dai a yi ta ci gaba da saukar masa. To wannan ya sa mu ma ya zama sunna ce muttaba'a, wadda kowace shekara al'ummar musulmi suke mai da hankali ga yawan karanta Alƙur'ani su a ɗaiɗaikunsu, suke karanta shi a gidajensu da makarantunsu, suke karanta shi a masallatansu a cikin sallolin dare na tarawih da tahajjud, sannan kuma ake karanta shi a wuraren karatu da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan albarkatu da ya tara a cikin littafin Alƙur'ani, ya kuma tara albarka a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ya sa mu yi tarayya da juna a cikin samun wannan albarka, kuma Allah ya albarkace mu da albarkarsa, ya sa mu zama cikin yardaddun bayinsa. Wannan shekara za mu ɗora ne da yardar Allah a cikin karatunmu daga inda muka tsaya a shekarar bara. Idan ba ku manta ba, a shekarar bara muka ɗauko farkon Suratul Isra har muka yi karatu zuwa aya ta 39. Don haka yau da yardar Allah za mu tashi daga kan aya ta 40 zuwa abin da ya sawwaka a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra. Wannan ya nuna karatun Ramadan ya zama keɓantacce ne na wannan masallacin. A nan muka fara kuma shi za mu ci gaba da yardar Allah. Karatun da muke na tafsiri a waɗansu wuraren wanda ake cikin Suratul Nahal, wancan yana can, amma wannan akan yadda muka ɗauko na nan da shi za mu ɗora in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkar surar, ya kuma sa yadda muka fara a cikin aminci, Allah ya ni'imtar da mu har mu gama. Dukkan waɗanda suke cikin matsaloli na tashin tashina, rashin lafiya da cututtuka, da kuma rashin zaman lafiya da rashin aminci a garuruwansu ko a gidajensu ko a ƙasashensu, Allah ya amintar da musulmi bayin Allah. Dukkan damuwoyi da kuma rashin nutsuwa da kuma ƙuncin rayuwa da kuma wahalar rayuwa da ke damun mutane a ko'ina ne, Allah ya kawo musu rangwame, ya kawo musu sauƙi a cikin wannan wata. Al'ummar musulmi kuma muna roƙon Allah ya sanyaya ya kuma datar da zukatansu su yi abin da ya dace domin taimakawa kansu da taimakawa al'ummarsu, ta yadda mutane al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu sauƙi da sa'ida a cikin wannan wata. Kafin mu ci gaba, an saba waɗansu tashoshi da suke watsa wannan karatu mukan ambata saboda waɗanda za su bi a garuruwansu su ji lokutan da ake sawa, sawa'un a gidajen talabijin ko kuma gidajen rediyo. Kuma waɗanda suke hannuna a yanzu, kafin daga baya waɗansu hala da ba a gama tattare su ba su iso, Zan karanta su in Allah ya so. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, muna yin karatun a nan kuma ana watsa shi kai tsaye ta hanyar live stream na Facebook da kuma na TikTok da kuma waɗanda za su iya saurara a YouTube daga baya a tashar Al'umda TV. Sannan na Facebook kuma a shafin da aka yi da kuma na TikTok wanda duka aka gina da sunan mai gabatar da karatun. Sannan gidajen rediyo da gidajen talabijin. Da farko akwai gidajen rediyo guda biyu waɗanda Majalisar Shura ta wannan jami'a waɗanda suke ɗaukan shirya da kuma gudanar da da kuma jagorancin harkokin al'ummar musulmi a nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa take ɗaukan nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga kan shugabanninsu zuwa dukkan mambobi zuwa dukkan al'ummar musulmi a nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ƙarƙashin jagorancin shi shugaban jami'ar zuwa dukkan sauran ma'aikata da sahalewarsu da goyon bayansu da kuma ku ɗalibai da kuke zuwa sauraro muke gabatar da wannan. Muna roƙon Allah ya muku sakaya alkhairi gaba ɗaya. Gidan rediyon Globe FM a nan Bauchi da kuma gidan rediyon Abubakar Tatari Ali Polytechnic da ke nan Bauchi shine wanda Shura take ɗaukan nauyi. A Globe FM ƙarfe 8 ne na safe zuwa 9. A Atap Radio kuma ƙarfe 4 ne na yamma zuwa 5. Waɗannan su ne waɗanda suke ƙarƙashin Majalisar Shura. Na biyu shine wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Garkuwan Kawoje, Allah ya masa sakayya alkhairi, ya albarkaci iyalansa, ya gafarta wa iyayensa, yake ɗaukan nauyi, wanda shine kuke gani a Sunna TV. Sunna TV tana sawa ne ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 4. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin waɗansu gidajen rediyo kamar Gift FM da ke Jalingo, jihar Taraba, ƙarfe 10 na safe. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin na Alfijir FM da ke Sokoto, ƙarfe 7 na safe. List ne ya yi na gidajen rediyo har guda 16, sai ce in zazzaɓi a yadda za a tsara su. Don haka sai aka sa waɗannan guda biyun, sauran kuma duka muka sa waɗansu malaman sunna a duka jihohi na arewacin Najeriya. Aka sa malamai da yawa duka. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sa'annan kuma a jihar Gombe akwai Vision FM wanda Honorable Dattuwa Ali Kumo, sarkin tafarkin Akko, ya ɗauki nauyi. Allah ya masa sakayar alkhairi. Su ma ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8. Jihar Borno, Peace FM Maiduguri, wanda kowace shekara Virtual Engineering Solutions Limited suke ɗaukan nauyi. Allah ya musu sakayar alkhairi. Shi na Peace FM Maiduguri ƙarfe 9 na yamma, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare kenan. Jihar Plateau, Alhaji Abdullahi, Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar, shugaban kamfanin Ibzar na ɗab'i, yake ɗaukan nauyi. Allah ya masa sakaya alkhairi. Gidan rediyon Unity FM Jos, ƙarfe 4:30 na yamma zuwa ƙarfe 5:30. Jihar Nasarawa, a birnin Lafiya, Precious FM, ƙarfe 1 ne na rana Zuwa ƙarfe 2. Alhaji Bashir Walin Shabo shine wanda ya ɗauki nauyi, Allah ya yi masa sakayar alkhairi. Jihar Niger akwai Landmark FM da ke Kwantagora, wanda dabara da kuma banan duka kamfanin Z&Y T su ne suke ɗaukan nauyi, duk da cewa a nan banga lokacin ba. Haka idan lokacin ya tabbata zuwa gobe sai ku sanar da mu, sai a gaya musu. Allah ya yi albarka wa Zaharaddin da ɗan uwansa Yusuf masu Z&Y, da kuma ya yi albarka ga kasuwarsu. Su ne kuma suke ɗaukan nauyin na Tauraruwa TV, wanda shi ana sawa ƙarfe 5 na safe ne, ƙarfe 5 zuwa 6 na safe. Akwai kuma waɗansu gidajen rediyon da na sani cewa yana cikin jerin amma ban gan shi ba, mai yawa in an gama haɗawa da lokacin za mu sanar. Akwai kuma jihar Kano, wanda shi kan tashoshin suna da yawa. Da farko akwai Wisal TV, wanda Badawiya Pharmaceutical Limited, Pharmaceutical Nigeria Limited suke ɗaukan nauyi, ƙarfe 10 ne na dare. Wanda yana ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi tallafa wa foundation ɗinmu akan ihsani da kuma kula da harkar da'awa, musamman a ƙauyuka na waɗanda ba musulmi ba, wato Alhaji Abdulbasir Jargaba. Allah ya yi masa albarka, ya albarka ga kasuwarsa. Shine kuma ya ɗauki nauyin gidan rediyon Muhasa Rediyo da ke Kano, wanda shi kuma ƙarfe 10 ne na safe, ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan a Kano kuma a Alhaji Muhammad Tukur, shugaban ko kuma mai kamfanin Rufaida, wanda shi yake ɗaukar nauyin wanda ake sawa a gidan talabijin na Africa TV 3 da kuma Dala FM da ke Kano. Allah ya sa kayya da alkhairi ga Alhaji Tukur, kuma ya albarka ga wannan kamfani na Rufaida da kuma sauran harkokinsa. Allah ya sa albarka a ciki. Gidan talabijin na Africa TV 3 ƙarfe 2:30 ne, ƙarfe 2 daidai na rana zuwa ƙarfe 2:30. Sannan kuma Dala FM kuma ƙarfe 9 ne na safe zuwa ƙarfe 9:30. Sannan duka kuma a Kano ɗin akwai gidan rediyon Rahama Rediyo ƙarfe 6 na safe, wanda Honorable Abdullahi Mahmud Gaya yake ɗaukan nauyi. Allah ya yi sakayyar alkhairi ya kuma albarkaci harkokinsa. Sa'an nan kuma akwai wani kuma a Dala FM ɗin, wanda shi kuma ƙarfe 1 na rana, wanda Sani Aminu Electronics suke ɗaukan nauyi. Allah ya musu sakayyar alkhairi. Akwai kuma Kano FM, wanda Alyuma Ventures Limited ke ɗaukan nauyi. Allah ya musu sakayyar alkhairi. Wannan na Kano FM ƙarfe 9 ne na safe. Akwai kuma Aminci Rediyo, shi ma a Kano, wanda shi ma Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ke ɗaukan nauyi, shi ma ƙarfe 9 na safe zuwa 10. Allah ya yi sakayya da alkhairi. Akwai kuma gidan rediyon Amasco FM Kano, wanda MD Umar ke ɗaukan nauyi, ƙarfe 7 na safe. Allah ya yi masa sakayyar alkhairi. Akwai kuma jihar Kaduna, wanda akwai DITV, gidan talabijin na DITV Kaduna, wanda aka saba da asuba ƙarfe 4 zuwa 5 na asuba.
Wanda Dr. Awwal Ahmad, ɗalibinmu da ke zaune a Amerika, ya saba ɗaukan nauyi. Allah ya masa sakayar alkhairi, ya albarkace shi, ya albarkaci zuriyarsa. Gidan talabijin na Albani TV, su ma yawanci Z&Y ke ɗaukan nauyi, amma ban ga an rubuta lokacin ba a nan. In ya tabbata za a sanar. Gidan rediyo Nagarta Rediyo da ke Kaduna, kamfanin TMDK Agropark su suka ɗauki nauyi, ƙarfe 9 ne na safe. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Sawaba FM da ke Haɗeja, wanda shi ma ina tsammani Z&Y su ne suka ɗauki nauyi, shi ma ban ga schedule ɗin lokacinsa ba. Akwai gidan rediyon BRC a nan Bauchi, an rubuta ƙarfe 4 na asuba, Alhaji Tijjani Ahmad shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma Ghana a Accra, Amana FM ne ko? Amana ne ko Amani? Amani FM da ke Accra a Ghana, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, wanda Alhaji Habibullahi Yakubu ya ɗauki nauyi. Allah ya yi masa sakayar alkhairi. Su waɗannan dai da na sanar guda 26 su ne waɗanda yanzu suke nan. Idan daga baya an kawo wani, na karanta su. Dukkan waɗanda suke cikin wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suke ɗaukan nauyin karatuttuka da yaɗa su na dukkan malamai a ko'ina suke, musamman kuma na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya su, ya albarkaci harkokinsu, ya albarkaci arzikinsu. Haka kai tsaye za mu karanta abin da ya sawwaƙa. Alaramma Yazid, Allah ya ƙara maka albarka. Iqra. Afa asfakum rabbukum bil banin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟
Na'am.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Afa asfakum rabbukum bil banin, shin wai Ubangijinku ya zaɓe ku ne ya ba ku ‘ya'ya maza? Wattakhadha minal mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riƙi ‘ya'ya mata daga mala'iku? Innakum lataquluna qawlan azima, lallai dai kukan kuna faɗin wata magana ce mai girma. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru, haƙiƙa mun fayyace bayani a cikin wannan alƙur'ani domin su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai duk wannan fayyacewar bayani da muka yi ba abin da ke ƙara musu sai dai yawan gudu. Allah Maɗaukakin sarki, idan ba ku manta ba, ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya cike su akan ƙa'idojinsa da dokokinsa na bauta ga bawa, wanda ya fara su da haƙƙinsa kuma ya ƙare su da haƙƙinsa. A tsakiya kuma ya faɗi haƙƙoƙin bayinsa. Haƙƙin da ya fara nasa na kansa shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
Haƙƙin da ya cika da shi na ƙarshe shine wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Don haka haƙƙi na farko shine ka bauta wa Allah shi kaɗai. Haƙƙi na ƙarshe shine kar ka haɗa Allah da kowa a cikin bauta. Amma a tsakiya kuma Allah ya faɗi haƙƙoƙi da yawa: haƙƙin iyaye, wa bil walidaini ihsana, haƙƙin ‘yan uwa, wa ati dhal qurba haqqahu, dangi kenan, haƙƙin talakawa, wal miskina, haƙƙin matafiya, wa ibnas sabili, da sauran haƙƙoƙi da Allah ya faɗa har zuwa ƙarshen inda muka tsaya. Wannan kuma ɗori ne akan wancan da Allah Maɗaukakin Sarki ya juya magana ga mushrikai, kafirai na da da irin waɗanda a yanzu suke da irin ta'ada irin tasu, ta jingina wa Allah haifuwa da cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko kuma a ce Allah ya haifu. Dukkan wanda yake kan wannan tafarki to ya shiga cikin tafarkin abin da Allah ya faɗa a baya, fatulqa fi jahannama maluman madhura. Allah ce in ka yi abin da aka faɗa a baya na kafirci, za a jefa ka a wutar jahannama. To sai Allah ya ƙara faɗin abubuwan da ke iya sa ka faɗa a jahannama. Sannan Allah ya ƙara faɗin abubuwan da kafirai suke yi banda irin abin da aka faɗa a baya. Daga cikin abubuwan da kafirai ke yi da aka faɗa a baya shine bauta wa wani Allah. Daga cikin abin da aka ɗora daga nan shine jingina wa Allah haihuwa. Wannan duka kafirci ne. Kun gane alaƙa tsakanin ayar yau da ta baya? Ayoyin baya sun yi magana akan kafirci ta hanyar bautar wani Allah. Ayoyin yanzu kuma za su yi magana akan kafirci ta hanyar jingina wa Allah haihuwa, a ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko Allah yana da ‘ya'ya. Kafirai da suke jingina wa Allah haihuwa sun kasu kamar haka. Akwai waɗanda ke jingina wa Allah ɗa namiji. Wa qalatil yahudu Uzair ibnullah, wa qalatin nasara Almasihu ibnullah. Yahudawa suna ce Uzairu ɗan Allah ne, kaga sun jingina wa Allah ɗa namiji. Kiristoci suna jingina wa Allah ɗa, Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, kaga sun jingina masa ɗa namiji. Akwai kuma waɗanda ke jingina wa Allah ‘ya'ya mata, su kuma waɗannan su ne kafirai Ƙuraishawa, ko kuma ce kafirai Larabawa na da. Wata al'ada ce tasu da suka samu da Shaiɗan ya ɗora su a kanta na cewa mala'iku tsarkaka ne, amma bai kamata a ce haka kawai suke ba, darajarsu ta kai a ce su ‘ya'yan Allah ne, amma sai a ce musu ‘ya'ya mata. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mala'ikun da suke bayin Allah ne, su kuma sai suka ce a'a, ‘ya'ya ne mata na Allah. Ana fahimta? Kashi na uku su ne waɗanda su ba su ce namiji ko su ce mace ba, su dai kawai suna gani kowa ma yana iya cewa shi ɗan Allah ne. Su ne waɗanda suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su ne waɗanda kawai mutum sai ta yi sai ce shi ma son of God ne. Ana iya samun su har yanzu. In fasto ya gawurta kawai sai shi ma son of God ne. Yan Banu Isra'ila sai ce su children of God ne, su ‘ya'yan Allah ne, su sun fi ƙarfin zama bayin Allah, gatar su tasa sun samu ƙarin girma sun zama ‘ya'yan Allah. To ta yaya za a ce ɗa kuma ba haifuwarsa aka yi ba? Ga ubanka muna gani kuma a ce kai ɗan Allah, ta yaya zai yiwu? Allah matsayi ne kawai da zaka kai, ba wai dole sai da sunan haihuwa ba. An fahimta? To waɗannan guda ukun dukansu kafirci ne. Ko ka jingina wa Allah ɗa namiji, ko ka jingina wa Allah ‘ya mace, ko ka jingina wa Allah ‘ya'ya barkate, sawa'un ka ce shi ya haifa ko ka ce an haife shi ne amma ya samu promotion ya zama ɗan Allah ko ‘yar Allah, wannan duka kafirci ne.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jera su a cikin kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne. Kaga Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. Cewa ɗa ɗin yana cikin abin da ya sa suka zama kafirai. Don haka jingina wa Allah ɗa kafirci. To a cikin wannan ayar sai Allah ya ce afa asfakum rabbukum. Nan yana magana da wasu irin kategori ne guda uku na wanda suka jingina wa Allah ɗa. Yana magana da waɗanda suke cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, mala'iku kenan. To shine Allah ya ce afa asfakum rabbukum, tambaye su. Wannan istifham ne inkari, taubihi. Tambaye su mana, tambaya ta wulaƙanci, tambaya ta izgili in za su iya amsawa, tambaya ta ƙalubale. Kun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ku kuma ba kwa son ‘ya'ya mata, ta da idan ɗayanku matarsa tana da ciki yana Allah Allah ta haihu ya game ta samu. Idan an samu namiji ya yi murna saboda namiji yana da daraja a wurinsu. Idan an haifi mace ya yi baƙin ciki saboda mace a wurinsu tana da ƙasƙanci. Ta yadda idan ma an ce da shi matarka ta haifu, ya ce me aka samu, aka ce mace, sai ce asha, yana cewa a yumsikuhu ala hun, shin ya riƙe wannan yar a cikin wulaƙanci da tozarci a garinsu cewa shine uban wance, am ya dusuhu fi turab, ko ya binne ta da rai ya huta. Don haka ƙin ‘ya'ya mata da suke yi ya kai yadda yana daga cikin abun ƙazanta a wurin mutum ka ce uban wance. Kowa yana so a ce mishi uban wane. Ba za ka ga Balarabe a irin wancan lokacin yana alkunya a ce masa uban wance ba. Saboda haka idan za a zage ka sai a ce kai da ma kake haihuwan 'ya'ya mata baka iya haihuwa ba. Sannan mace yana cikin abin da ke iya sa miji ya zage ta ko ya kore ta ko ya ƙi haihuwa da ita saboda tana haihuwa masa 'ya'ya mata. To shine Allah ke tambayan su a nan ya ce afa asfakum rabbukum bil banin, ai hal khassakum rabbukum wajtabakum wakhtarakum fa'a'takum min albanin wa mana'a nafsahu faja'ala li nafsihi albanat. Yanzu kuna tsammani idan gata ce shi Allah shi ke halitta, kun ce shi yake da ‘ya'ya mata, ku sai ba ku ‘ya'ya maza da kuke so, shi kuma sai riƙe waɗanda ba a so ɗin. Ai in dai da haka ne a hankali da ya kamata masu wanda ake so ɗin ne zai riƙe. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Inda a ce zai riƙi dan, ai sai ya zaɓi wanda yake so, kaga da mazan zai ɗauka, ku ya bar muku matan. Amma ta yaya za a yi a ce ku ya ba ku wanda kuke so shine maza, shi kuma sai ya riƙe wanda ba a so shine mata? Shine ma'anan afa asfakum rabbukum bil banin. Yanzu zai ɗauku a hankali a ce ku Allah ya ba ku zaɓi, tunda daraja ce a wurin ku haifuwar maza, ku kuke da maza, shi kuma nasa sai zama mata. Inda kuma la taquluna qawlan azima. Wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fastaftihim al rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun astafa al banati ala al banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Allah ce tambaye su mana, al rabbikal banatu, shin Ubangijinka shine mai 'ya'ya mata, walakumul banun, ku kuma ku ne mai 'ya'ya maza, ku ne masu 'ya'ya maza. Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Da suka ce Allah ne, wato mala'iku 'ya'yan Allah ne, shin mala'ikun da muka halicce su an gaya musu mata ne? Wa hum shahidun, suna nan ne aka halicce su da balle su sani. Mala'iku ba su da jinsi, ba maza ba ne ba mata ba, haka kawai Allah ya halicce su. Don haka ku da kuka ce musu mata, kuna nan aka halicce su ne? Da mala'iku da ɗan adam wane ne aka fara halitta? Don haka wa ya kamata ya san wane? Mala'ika ne ya kamata ya san ɗan adam, ɗan adam ba zai san komai akan mala'ika ba. Don haka ta yaya kuka gane cewa ‘ya'ya mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne? Shi ne Allah ce astafal banati alal bani.
Yanzu kwa yi tsammani Allah ya zaɓi ‘ya'ya matan, ku kuma sai ba ku ‘ya'ya maza? Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum. Allah ya ce suna nan aka halicci mala'ikun ne. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wannan maganar da suke yi za a rubuta ta kuma Allah zai tambaye su akai. Irin wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alakumuz zakaru wa lahul unsa, ku ne masu namiji, Allah ne mai mata. Tilka idan qismatun diza, wannan ai rabon zalunci ne. Shi Allah shine mai mata, shine mai maza, ku sai kuka zaɓi mai kyan, shi kuma kuka bashi mai munin, tunda a wurin ku mata munana ne. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun. Allah ce suna sanya wa Allah abinda su ba sa so. Su ba sa son ‘ya'ya mata sai su ce su kuma na Allah ne, suna son ‘ya'ya maza kuma sai su ce wannan nasu ne. To wannan shine hukuncin kafirai a kai. Shi yasa Allah ce la jarama anna lahumun nar, tabbas waɗannan sai sun shiga wuta idan ba su daina ba. To shine ma'anar asfafal afa asfakum rabbukum bil banin, shin Ubangijinku ya zaɓe ku ne sai ya ba ku ‘ya'ya maza? Wattakhadha minal mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riƙi mata daga cikin mala'iku. Innakum lataquluna qawlan azima, haƙiƙa ku kuna faɗar magana mai girma. Allah ya sha gaya mana Alƙur'ani cewa yana daga cikin mafi munin magana shine a cewa Allah ya haihu, a cewa ne ɗan Allah ne. Wannan maganar inda waɗanda suke faɗarta sun san girmanta a wurin Allah ba za su faɗa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa sai sama ta yi kamar za ta ruso gaba ɗaya. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada. Allah ya ce bai kamata a ce Ubangiji Ar-Rahmanu yana da ɗa ba. Wannan maganar ita ce Allah ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Wannan maganar ba su da ilimi a kanta, ba kuma gadanta suka yi a wurin iyayensu ba. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan magana tana da girma a wurin Allah. In yaquluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Kuma ka rasa wanda za ka yi wa ƙarya sai Allah. Don haka maganar cewa Allah yana da ɗa tana da girma. Shi yasa duk lokacin da aka faɗa sai Allah ya tsarkake kansa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun. Suka ce wai Allah ya riki ɗa, su ne mala'iku, ‘ya'ya mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, bal mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, ibadun mukramun, bayin Allah ne masu daraja. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Shi yasa in Allah ya faɗa sai ya ce subhanahu, wannan abin Allah ya tsarkaka a jingina masa haihuwa. Innakum lataquluna qawlan azima, ay inna ma taqulunahu wa inna ma taquluhu afwahukum. Allah ya ce qawlan azima, ay qawlan shani'an qabihan, magana ce mai muni kuma magana ce mai girma, wadda matsayinta a wurin Allah matsayi ne mai jawo fushin Allah. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alquran, haƙiƙa mun yi bayani, mun fayyace bayani dalla dalla, ma'anansa bayyana wa waddahna, mun yi bayani filla filla a cikin wannan alqur'ani. Liyadhakkaru, duk bayanin da muke yi muna yi ne domin mutane su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai da yawa daga cikin mutane wa'azin cikin alkur'ani baya ƙara musu komai, sai dai su ƙara gudu, su ƙara nisa.
Walaqad sarrafna fi hadha alquran. Allah ya sha faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya yi tasrif. At-tasrif shine wato bayani filla-filla irin wanda baka buƙatar wato a ce an ɗaure magana ko an dunkule ta. Allah yana faɗar magana ne dalla-dalla, musamman duk abin da ya zama hukuncin Allah ne qati, to Allah baya ɓoye shi, sai dai Allah ya faɗa a fili kowa ya gane. Innahu laqawlun fasl, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. To Allah yana yin bayani ne a fili. Wannan at-tafsil din shine ma'anan at-tasrif. Walaqad sarrafna, walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani liyadhakkaru. Wannan walaqad sarrafna guda uku ne Allah ya faɗe su a nan a jere. Akwai ta latifa da wani malami na, Allah ya saka masa da alkhairi, ya bani na Alƙur'ani a Madina, wajen mahaddacin Alƙur'ani don kar ya samu tashabuhin walaƙad sarrafna guda uku nan, yaya zai karanta su kar ya jirkita su. Sai ce ka'idar ita ce ihdifin nas, qaddimin nas, akhirin nas. A na farko karkasa annas, shine na wannan walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Ta biyu tana zuwa a cikin wannan surar, walaƙad sarrafna linnasi, shi kuma ka kawo annas a farko. Walaƙad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu nasi illa kufura. Sai sura makwabciyarta mai zuwa ita ce Suratul Kahfi, ita kuma sai ka jinkirta annas din. Walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. To malamai kuma na balagar Alqur'ani suka ce akwai hikima da ta sa a nan Allah ya cire annas, a gaba Allah ya sa annas, a can ƙarshe kuma sai Allah ya jinkirta annas ɗin. Wannan yana daga cikin fa'idoji da lata'if da al-Imam al-Iskafi yake a cikin littafinsa Milaku Ta'wil, yake cewa a na farko Allah ya cire annas saboda a cikin wannan surar akwai annas ɗin, don haka a na farko sai na biyun ya wakilce shi. Amma a cikin, saboda haka shi yasa sai aka fara kawo annas ɗin saboda ya wakilci wancan. Amma a cikin Suratul Kahf ba a faɗi annas ba sai da aka je can, shi yasa sai aka jinkirta shi. Ina fata an fahimta. Sai ya zama shi tunda ba a faɗa a farko ba, wancan ɗin shine na ƙarshe, wancan kuma tunda daga baya za a faɗa sai aka share na farko, sai aka fara faɗa saboda yana wakiltan wancan ne, wancan kuma tunda baya wanda yake wakilta sai aka bar shi shine na ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad sarrafna fi hadhal qur'ani liyadhakkaru. Haƙiƙa mun fayyace bayani a cikin wannan Alƙur'ani saboda mutane su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Sai dai ba abin da yake ƙara wa mutane, duk wa'azin da ake yi ba abin da yake ƙara musu sai dai guduwa da tserewa. Wannan shine ma'anar fama lahum ani tadhkirati mu'ridin. Me yasa mutane suke gudu idan ana wa'azi, suke kau da kai? Ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Kaga guduwar ita ce wa ma yaziduhum illa nufura. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ƙunshe da fa'idoji masu yawa, amma bari mu fi mai da hankali akan magana ta farko ta afa asfakum rabbukum bil bani. Wato yana ɗaya daga cikin mafi munin cin fuska ga jalalar Allah shine mutum ya jingina wa Allah ɗa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda yake da haƙuri irin Allah. Ya ce suna jingina masa ɗa, ya ce baya so, ya ce kuma magana ce mai tsanani mai girma suna masa, amma duk da haka yana ba su abinci suna ci, yana ba su ruwa suna sha. Inda ba don haƙuri na Allah ba, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, su haifi 'ya'ya su ci gaba daga inda su suka tsaya, a gina gidajen ibada, a je ana ci gaba da bayyana cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya ci gaba da azurta su. Ya ce la ahada asbaru ala adhan yasma'uhu min Allah. Ba wanda yake da haƙuri yana ji ana faɗar abin da ke cutarwa kuma abin da baya so, amma ya haƙura ya ci gaba da mu'amala da kai na harkar duniya, ya baka arziki, ya baka jin daɗi, ya baka kayan more rayuwa, kamar Allah Maɗaukakin sarki. To Allah kuma ya kore wa kansa haifuwa ta ko ta wani ɓangare. Sai Allah ya kore ta ɓangaren nassi, ya ce ƙul huwallahu ahad, shi Allah ɗaya ɗaya ne. Allahu samad, Allah shine wanda alladhi tasmudu ilaihi alkhalaiqu bi hawaijiha, wanda kowa ke neman sa shi baya neman kowa, kowa ke buƙata a wurinsa shi baya buƙatar komi a wurin kowa. Lam yalid, shi bai haifi kowa ba, walam yulad, kuma ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad. To Allah Maɗaukakin sarki kaga ta fuskar nassi kenan. Sannan ta fuskar hankali, Allah ya nuna wa mutane a matakai huɗu ta yadda za su iya nisantar da Allah ga barin cewa a ce Allah ya haihu. Fuska ta farko ita ce ku ‘yan adam da dabbobi da aljannu da sauran halittu kamar tsirrai, kuna haihuwa saboda kuna buƙatar haihuwa ne. Idan baka haihu ba bayan ka aure, damuwa za ka yi ta yi. Idan mace ba ta haihu ba, damuwa za ta yi ta yi saboda tana buƙata. Ba wani ɗan adam face yana da buƙata, bai ƙoshi ba, bai wadatu ba ga barin ɗan adam ɗan uwa, ai ɗan adam daga jikinsa ya zo ya taimake shi. Duk wanda zai taimake ka a duniya bai kai ɗanka na cikinka ba. Shi yasa kake buƙata. Shi yasa har annabawa za ga suna kuka, suna addu'a, suna roƙon Allah. Annabi Zakariya yana ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah ina buƙata, ƙasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ra'su Shayba, ga hurhura ta feso, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah badan fidda rai ba daga samun karbuwa daga karɓar addu'arka, addu'ata daga gare ka. Allah ka bani ɗa mana, yarithu ni, wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub. Kun ga buƙata sai ce ta sa yake nema. To amma Allah yana da buƙata ne? Wanda yake buƙata shine zai yi da'a. Shi Allah baya buƙata. Kai kana buƙatar ɗa ya ɗebe maka kewa a ce wannan ɗanka ne. Kai kana buƙatar ɗa don ka huce haushi a ce kai ma kayi naka. Kai kana buƙatar ɗa don ya girma ya taimake ka. Duk waɗannan Allah baya buƙata. To wannan shine fuska ta ɗaya da Allah ya kore wa kansa haifuwa. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu huwal ghani lahu ma fi samawati wa ma fil ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Allah ya ce suka ce wai Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi, huwal gani, shi ai mawadaci ne, wanda bai da wadata shi ke neman ɗa. Ku ne ba ku wadatu ba, dole sai 'ya'yanku sun taya ku. Shi kuma Allah baya buƙatar a taya shi, me zai da ɗa? Shi ne ma'anar huwal gani. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa nasa ne, don haka me zai buƙaci ɗa? Ba wanda ya taya shi yin sama da ƙasa, ballantana a ce in yana so ya yi waɗansu yana buƙatar wani ya taya shi. Haka tun da shi ya yi komi, shi ne kuma mai komi, komi nasa ne, bai buƙatar ɗa. Wannan ko a hankali ka san marar buƙata bai kamata a ce wai zai nemi ya yi ɗa ba. Yanzu in mutum ya shiga cikin aljanna zai yi marmarin ya haihu? Baya buƙata, saboda ba wata buƙata, ba abin da yaron zai maka. Sai Allah ya ajiye ‘ya'ya a can, ya tufu alaihim wildanun mukhalladun. In kuna son na ado ne, ga sunan za su yi ta yawo suna muku ado a cikin aljanna. Duk da cewa akwai athar tunda lahum ma yasha'una fiha, idan mutum yana son ɗa zai iya samu. To amma ba wai buƙata irin ta ya zo ya taimake ka ba. Abu na biyu da zai nuna a hankali ka kore cewa Allah yana da ɗa shine duk wanda zai yi ɗa ai yana buƙatar mata. Ko haka ƙato yana haihuwa ne? Ko ana yin marulu ne ka ja tsaga maka sai ɗa ya fito?
Hai ba zai yiwu ba, dole sai da mace kafin a haihu. To Allah Maɗaukakin sarki kuma baya da mata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhali bai da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Bai da mata ballantana yayi ɗa. Duk wanda yake da ɗa kuwa ka tabbatar da cewa mata ce ta samar masa da ɗan, ba shi ya haihu da kansa ba, sai dai wata ta haifa masa. Shi kuma Allah bai buƙata. An gane wannan? Shi yasa ko waɗanda suke ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ba sa ce fa Maryam kuma matar Allah ce, saboda sun san da gaske Allah bai da mata. To wanda bai da mata, ta yaya zaka ce yana da ɗa? Hanya ta uku da Allah ya nuna ko a cikin hankali ba za ka ce Allah yana da ɗa ba, shine duk wanda zai haifi ɗa ai zai haifi irinsa ne. To Allah kuma ba irinsa ai. Yanzu idan kai bawa ne sai ka haifi mai bawa, in kai ɗa ne sai ka haifi mai ɗa. Amma Ubangiji da yake matsayin Ubangiji, zai yi Ubangiji ya haifi Ubangiji? Ai za a samu Ubangiji guda nawa? To kuma ba zai taɓa yiwa a samu Ubangiji guda biyu ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da sama da ƙasa sun rushe inda a ce akwai Ubangiji banda Allah. To sai Allah ya nuna mana cewa duk abin da ba Allah ba fa bawa ne. To ta ya za a yi a ce wanda shi kaɗai shine Ubangiji ahad kuma a ce yana da ɗa? To ai ya kamata ɗan ya gaje shi, shi ma ya zama Ubangiji. Kuma tunda ba zai yiwu a samu wani Ubangiji bayan Allah ba, to bai kamata kuma a ce Ubangiji yana da ɗa ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Kowa a duniya bawa ne, Ubangiji shine kaɗai Rabb. To tunda kowa abd ne, to ai ba zai yiwu kuma a samu Rabb shi kuma ya haifi abd ba. To haka ko a hankali ba zai yiwu a ce Allah yana da ɗa ba. Sannan dalili na uku, ai dalili na huɗu na ƙarshe shine duk wanda ya haifi abu to ya kamata ya zama irinsa ne, yana kama da shi. Kamar yadda ba zai taɓa yiwuwa kiyashi ya haifi raƙumi ba, kamar yadda ba zai taɓa yiwuwa bunsuru ya haifi kare ba, kamar yadda ba zai taɓa yiwuwa a ce bil'adama ya haifu kuma a ce ya haifi maciji ba. Ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Sai dai maciji ya haifi maciji, mutum ya haifi mutum, kare ya haifi kare. Ana fahimta? Ai ba zai taɓa yiwuwa a ce gyaɗa ta haifi doya ba ko? Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda yake kama da Allah. Don haka inda za a ce Allah zai haifu, subhanallah, da sai zama yana kama da Allah. Yanzu Annabi Isa ɗan Maryama yana kama da Allah ne ko yana kama da mutane? Yana kama da mutane. Har gunkin da suke yi ana cewa wannan ne Annabi Isa, yana kama da mutane ne. Kuma saboda sun tabbatar yana kama da mutane, shi yasa aka samu wani ma kawai aka ce ya tsaya a ɗauke shi hoto, sai a zana shi, sai a ce shine Annabi Isa. Kuma mahaifiyarsa mutum ce. To kuma ba yadda za a yi a ce mutum bai haifi komai ba sai mutum ɗan uwansa, Ubangiji kuma ya zo haifuwa shi kuma sai ya haifi mutum. Ai ba zai yi ba, hankali ma ba zai ɗauka ba. Wannan su ne hanyoyi guda huɗu da Allah ya nuna mana in dai kana da hankali to bai kamata ka jingina wa Allah ɗa ba. Haƙiƙa Ubangijinmu maɗaukakin sarki ta'ala jaddu rabbina, girmarsa da ɗaukakarsa da buwayarsa ta ɗaukaka ta yadda baya buƙatar mata, ballantana ya buƙaci ɗa. Mattakhadha sahibatan wala walada. Wannan ko akan wannan fa'ida muka tsaya, bihi kifaya. Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, ya sa mu yi aiki da shi, ya kuma amfane mu duniya da lahira. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.